Aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú. Aṣíwájú tùlù ṣe, ọlọ́tẹ̀ níṣẹ́ dùn.
Kaga shugaba mai jin kai da tausayi shi yake cewa da talakansa, ka yi haƙuri, ka ƙara jira.
Amma fa in ka ji an ce ya haƙuri fa, ƙwaraka akai.
Ko ba ƙware ka ba. Yanzu in ka ce da ɗanka yi haƙuri, ƙwararsa ka yi. Duk iyaye na gari suka ce da yaro ka yi haƙuri.
Da duniya ko?
Ka yi haƙuri. To ai duk kalma ɗaya ce ai. Kabiru.
Na'am.
A yau ɗin nan shugaban ƙasa Tinubu ya kira ga 'yan Najeriya, musamman talakawa, ya ce su ƙara haƙuri kan haƙuri, daɗi na gaba.
An daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa.
Duk a'a, mu kyakkyawan zato ne namu. Idan shugaba yana iya ƙarfinsa, Kabiru, a kan mutane, shugabannin da yake, mutanen da yake mulka, ba a kashe mar gwiwa. Abin da ake ƙara ma ƙarfin gwiwa ake a nuna masa cewa a mar uzuri. Shine kalmar Bahaushe yakan ce ka daɗa yin haƙuri a kan rayuwa, ko ɗa da mahaifi, mahaifi yakan ce da ɗa ka yi haƙuri ko?
Ta Bahaushe wai da haƙuri ta mutu sadaka nawa aka bada?
Da bata mutu ba kuma kyautar nawa aka bayar? Ko he ta mutu za a yi sadaka? Kaga kar ka ɓata rawarka da tsalle.
'Yan Najeriya ba sa son kalmar jin haƙuri fa, domin kalmar haƙuri ta tsorata su a baya.
Yanzu ba abin da ake ciki, shugaban ƙasa ya sa hannu a dokar haƙo mai a Zandauri. Ka san abin da ake nufi da wannan?
A'a.
Cewa duk inda aka ga alamar mai, ba sai bakin teku ko bakin waye ba, a toni mai arewacin Najeriya, saboda arewacin Najeriya yi wannan.
Za ku ji cewa ta tabbata ba ta baba shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu zuma ne farar saƙa dausayin waraka, musamman yadda kullum yake ririta mutane tamkar 'yan yaye da sun nisa sun ce wayo Allah a cikin rayuwa zai kai agaji. Jawabin hakan ya fito ne a cikin kalaman Garba Kwara Dawakin Kudu, wanda yake faɗin saboda tausayi irin na shugaban ƙasa ya sake ba 'yan Najeriya haƙuri cewa sauƙi a cikin ƙasa zai ci gaba da sauka a ƙasa.
Kaga shugaba mai jin kai da tausayi shi yake cewa da talakansa ka yi haƙuri, ka ƙara jira.
Amma fa in ka ji an ce ya haƙuri fa, ƙwaraka akai.
Ko ba ƙware ka ba. Yanzu in ka ce da ɗanka yi haƙuri, ƙwararsa ka yi. Duk iyaye na gari suka ce da yaro ka yi haƙuri.
Da duniya ko?
Ka yi haƙuri. To ai duk kalma ɗaya ce ai. Kabiru.
Na'am.
A yau ɗin nan shugaban ƙasa Tinubu ya kira ga 'yan Najeriya, musamman talakawa, ya ce su ƙara haƙuri kan haƙuri, daɗi na gaba.
An daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa.
Duk a'a, mu kyakkyawan zato ne namu. Idan shugaba yana iya ƙarfinsa, Kabiru, a kan mutane, shugabannin da yake, mutanen da yake mulka, ba a kashe mar gwiwa. Abin da ake ƙara ma ƙarfin gwiwa ake a nuna masa cewa a mar uzuri. Shine kalmar Bahaushe yakan ce ka daɗa yin haƙuri a kan rayuwa, ko ɗa da mahaifi, mahaifi yakan ce da ɗa ka yi haƙuri ko?
Ta Bahaushe wai da haƙuri ta mutu sadaka nawa aka bada?
To da haƙuri ta mutu sadaka nawa aka bada? Da bata mutu ba kuma kyautar nawa aka bayar? Ko he ta mutu za a yi sadaka? Kaga kar ka ɓata rawarka da tsalle.
'Yan Najeriya ba sa son kalmar jin haƙuri fa, domin kalmar haƙuri ta tsorata su a baya.
Yanzu ba abin da ake ciki, shugaban ƙasa ya sa hannu a dokar haƙo mai a Zandauri. Ka san abin da ake nufi da wannan?
A'a.
Cewa duk inda aka ga alamar mai, ba sai bakin teku ko bakin waye ba, a toni mai arewacin Najeriya, saboda arewacin Najeriya yi wannan dokar. Ai kaga da muna da guraren mai ga su nan a tsakaninmu da Chadi, tsakaninmu da kamar ko? Har ma aka tashar da Obasanjo da wasu gwamnatin tarayya kamar ko? To daga ƙarshe ma aka ce an ba musu wani guri, duk nan fa mai ne, Kabiru. Yanzu mai girma shugaban ƙasa ya sa hannu a dokar an yarda duk inda alamar mai take a Najeriya a tona. To me kake so kuma ya maka? Bayan fa Bauchi ya yarda a haƙo mai ko?
Ya ba da lasisi amma an saya masa rago sadaka.
To ai dan gari ne wannan, dan albarka wannan mai sayan rago ba za mu daina mara addu'a ba. Allah ji kan iyaye. Kuma mu muna kallon abin da yi da babban ni da
Ya ɗebi ruwa ya tsanka guga.
Ba wani maganar ribar ruwa da ya tsinka guga. Allah ya saka da alkhairi.
Wani dattijo ya ja kunnen Atiku da El Rufa'i su kiya wargaza Najeriya, in ji Chief Adesimbo Onatri.
Shi abin da isa yi wannan magana, kaga dattijo ne dan kudu ko? Ya yi kira ne cewa waɗannan mutane da suke rudu suke zuga matasa, 'yan a canza gwamnati, 'yan a rusa gwamnati, kurum suna nema su nuna cewa kabilanci ne a zuciyarsu. Saboda ɗan Najeriya yanzu muna da wani abu na yarjejeniya tsakanin kudu da arewa. Idan kudu ta yi mulki shekara 8, arewa za ta yi mulki shekara 8. Ba doka aka yi ba, ba doka ba ne. Don kar wani ji ce doka ne ko, Kabiru?
Wannan maslaha ce.
Maslaha ce tsakanin arewa da kudu. Nan ce ta sa ma ake ragayya. In ɗan kudu ya karɓa sai ya raga ɗan arewa saboda kar ɗan arewa ya karɓa ya rama. In ɗan arewa ya samu mulki sai ya raga ɗan kudu saboda ɗan kan kudu ya karɓa ya rama. Wannan ai maslaha ce ko, Kabiru?
A sosai ma ina tare da kai a nan.
To su kuma waɗannan sun dage he sun lalata wannan maslahar. Domin in suka tsinka wannan mulkin ya zama an yi rabi da rabi, rabi da arewa, kudu da arewa, to akwai alamar cewa ma an hargitsa waccan maslahar gaba ɗaya.
A'a, ba ka tsammanin watakila suna ganin cewa an saki titi an nufi rami shi isa suke so a kawo gyara?
Wannan rami aka saka? Ai su ne ramin, su ne suke so a saki titi a dawo gurin su, gurin su kuma shine ramin, Kabiru. Kaga su ga 'yan Najeriya nan ma wannan. Kaga wannan kira kira fa da muke faɗa ba za mu hana ba ko? Yanzu shi wancan ai kaga kira yi ga waɗannan mutane ko?
Ya ce a zauna lafiya ƙasar mu, a daina shirin wargaza mana ita, ko ba haka ya ce ba?
Daga neman 'yanci kuma sai a ce za su wargaza Najeriya, Alhaji Garba.
Yancin tun yaushe suke da yancin? Su sa gaya mutanen Najeriya nema mana yanci suke yi? Mu yan arewa kullum a wannan ƙarya za mu kare? Ana nema mana yanci, wannan yancin wa? Ba mu arewa ne muka saka kudu suka karɓa ba? Yanzu ba muka yi lissafi, ga aiki nan da shugaban ƙasa ibiya ne a shekara biyansa. Ga titi nan daga Legas zuwa jihohi guda bakwai ko takwas, Kabiru. Mai girma shugaban ƙasa ya gama su a shekara 2. Mu da muka riƙe Najeriya, mu 'yan arewa, a shekara 8 ba mu iya aikin Kano zuwa Abuja ba, kilomita 400 da ɗan wani abu ba mu iya yi ba. Sai gashi ya ƙare aiki a kudu wadda ya ratsa jihohi takwas.
Ai dama ana zargin gwamnatin ku a kudu ta tare, ba ruwanta da arewan.
In ɗan arewa ya karɓa, shi ma ya tare arewan.
Kawai.
A to in dai haka suke nufi masu wannan magana, ka gaya musu in sun karɓa su tare arewan su ba. Dan arewa ƙarya arewa yake yi ba. Mu mun yadda cewa dukkan mu yan arewa yan arewa ne mu. Kuma mun yadda cewa ko muna so ko ba ma so, a junan mu za mu mutu, a junan mu za mu rayu. Ka gane Hausar? Dole mu sha rijiyar ƙofar gidanmu da mu da makotan gidajenmu. Ka gane Hausar ko hayo baka gane ba?
Ina jin ka.
Amma kowa in dare in rufe kofarsa zai aiko.
Ai dama an ce wai talatalo duk girman sa in dare sai an kai shi gida.
To ai shi talatalan daban, mu daban. Kana jin wannan magana da nake ma misali?
Ina jin ka na baba.
Saboda haka abin nan ne kallon ƙwallon tsohuwa, Kabiru.
Ya labarin yake?
Ai tsohuwa da tattar da yara suna bal ta yi aiki sai ƙuruciya ko? Ce mai laifi kowa sai tasa. To kaga ba za ta fahimci me ake nufi ba.
Ina ba ta gane ba.
Ba za ta gane yau to in kowa sai tasa, ai kaga ba za a ce kulab din wane ya ci kulab din wane ba ko?
Ina.
Yawwa, to mu abin da muke kallo, mun yadda muna kishin arewa, amma me aka yi mana? Me kuɗin suka yi mana yanzu? Me ya laifin da suka yi mana? Mun yi mulki shekara 8 suna kallon mu. Yanzu sun zo sun karɓa, sun shekara, muna so su shekara 4 su ƙara shekara 4 don samar da maslaha. Kuma shugaban nan ko rusau muka yi muka gaya masa sai ya waiwaye mu, bai taba banza da mu ba. Ga mutanen mu nan, mukaman da aka bar a arewa kadai mukami ne fa, ba mukamin da zaka kallata ka ce guda nawa yake ba. Kowace jiha Tinubu ya ba da mukamai na san.
Gwamnatin APC ne amfani da talauci a matsayin mukamin hana 'yan Najeriya su juya mata baya. Zargin Atiku El Rufa'i da Amaechi kenan da suka yi.
To ai su suka kirkiri talaucin a Najeriya. Waye a cikin su bai riƙe mukamin da talaka zai samu sauƙi bai ki samun saukin?
Ya bi samu dama ta shugaban kasa ba.
To damar shugaban kasa ita ce magani. Halinka ba da halinka kake ba, duk inda kake in ka zama kamsila, irin abin da kai kana kamsila, in ka zama shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ma shi za ka yi. Ba wani abu da zai canza a ciki. Ka raba da mutanen nan su gama ƙaryar arziki da ƙaryar ana cutar su. Kana ji? Duk cikin su ba wannan ya rayu ya tausaya wa talaka. Waye bai mulki talaka? Yanzu ka tafi Kaduna, jihar Kaduna, ka ce ga El Rufa'i ya zo da jam'iyya ya maza zaɓa, yana da tausayi da jin kai. Nan fa muka ɗauko wani malami ne da kai muka sa yana ba da tarihin El Rufa'i, yana kwatanta, wallahi al'azimu ya rantsi Tinubu ya fi El Rufa'i tausayi, Tinubu ya fi El Rufa'i jin kai.
Ba ka tsammanin malamin naku ne?
Namu ne, ka ɗauka ma namu ne. Me yasa ya rantse? Ce aka ya rantse? Malamin namu ne, ba na Allah ba. Ba tafsiri yake gashi nan ya rantse da Qur'ani kawai dan gwamnati tana ƙauna zai ta ce ya rantse akan ƙarya.
Ai ka san an ce kuna da wayo da hanyoyin kashe bera da yawa fa.
Kabiru, ranar zaɓe haka za mu tafi da musu da zance irin nasu, suna tallata kansu, muna tallata kanmu, su yi mana ba'a, mu musu ba'a. Haka za mu sayar da namu, haka za su sayar da nasu. Kowa abin da ya sayar ya ƙirga ribarsa. Me abin zafi a ciki?
Dama can na faɗa Tinubu cewa ba zan zaɓe shi ba, in ji Rotimi Amaechi, tsohon minista, ya gaya masa gaskiya, don haka ma gobe a tare.
To ai wannan kiyayya ce tsakaninsa da shi.
Taya?
Baya ƙaunarsa. To bai faɗi dalilin rashin zaɓen ba ai. Ai baya ƙaunarsa. Kaga suna da yawa a wanda muka yi gwamnati da su a baya da ba sa ƙaunar Tinubu, suna da yawa ai. Ko kaɗan ne. Kuma ai su ba su ɓoye ƙiyayyarsu da Tinubu ba. Duk abin da za su gwada wa shugaban ƙasa kar ya taimaki Tinubu sun yi. Sun ma gaya wa shugaban ƙasa ya tsayar da ɗan takararsa, ya tsayar kuma, sannan Tinubu ya zo ya kada shi kuma a cikin jam'iyyar APC. Tun yau suke aron gama da Ganduje. Waɗannan ayan aron gama da Gandujiya ne.
Ban gane ba.
Ganduje bugan. Ƙwarai kuwa Kabiru, kuna nan Ganduje zai kuma rantsar da Tinubu a Najeriya.
Wai a karo na biyun babu gudu ba ja da baya.
Eh, kar ya zaɓe shi. Ka gaya mar kar ya zaɓe shi, je duk abin da zai yi. Ai muna nan, in Allah da Allah da ya bai Tinubu yana nan, zai kuma bai Tinubu. Mu roƙon
Ai an ce a jiya ba ku yi kowa laifi ba, ba a ga kamun ludayin ku ba, amma yanzu an gane matsayin abin da za ku iya.
To kaga ashe kiyaye da aka gwada masa jiya, kiyaye da aka gwada Tinubu jiya zalunci ne kenan, bai da laifi. Kaga ka fito da abin sarari. To wannan ya kallace ka ba da laifi, yace da kai kana yi maka sharri. To in ka zo ka riƙe daman gwamnati dole ne ya ɗauke kai ce kai mai laifi ne gaba ɗaya. A baya ba shi da laifin komai suka yi mashar ko? Kaga ka fito da komai, Kabiru. Domin a baya bai mulke su ba, suka ce ba za su zaɓe shi ba, suka ce ba za su tsaye da shi takara ba, suka fito da ɗan takarar su. Kuma jam'iyyar APC aka yi nasara, Ganduje ya kada su, Tinubu ya kada su.
To kuma yanzu wani sabon abu ne sabo yau suka fara kin Tinubu? Ko dole sai kowa ya so Tinubu? Sha muka da duk 'yan Najeriya sun kaunaci Tinubu? Mu abin da muke nema rinjaye aiko? Ya za a yi dama a halarce ka kowa ya kaunace ka? Duk abin da za su je su yi gwada Tinubu kiyayya. Daman sun gwada masa kiyayya. Ta dama ta fi zafi fiye da yanzu. Domin da suna da yadda za su yi, yanzu ko ba su da kadda za su yi sai dai magana. Ba
A nan kuma 'yan Najeriya ne suke cewa gwamnatin APC ta shigo da tsarin walawala na amfani da fasaha AI domin binciko matalauta a taimake su, in ji ministan jin ƙai Nentawe. Suka ce wannan wata walawala ce kawai kuke shiryawa.
To ai a da ba a yi wannan walawalar ba, ko ba komai yanzu an ce ai za a kwatanta ko? To shi tun da zargi yake walawala ce, ya jira lokaci yayi. Ai in walawala ce ai ba ai wa Allah walawala ko ana yi?
Ina.
To tunan ba ai ba wani kabila ne mummunan addini yake ba, addinin musulunci yake yi, kuma mataimakin sa ma addinin musulunci yake yi, kuma tare suka ɗau alƙawari, ko ba haka ba ne ne Kabiru?
Haka ne, Alhaji Garba na Baba.
To shi kenan, shi da yake zargin walawala za a yi, a gaya masa ba a yi wa Allah walawala. Idan aka yi wa Allah walawala, Allah da kansa zai tashi ya rama, ko ba haka ba ne Kabiru? To me yasa ma zai tsaya yana wannan fargajajin, yana wannan maganganun?
Wai a ce wata fasaha zamani ce za ta binciko ba mutane ba?
Yana da ƙashin gaskiya, a baya walawala ake ai. Duk abin da kaga an yi a baya gani zaka yanzu ma yi za a yi, ko ba haka ba ne? Gwamnatocin baya sun sha faɗar abubuwa ba su cikawa, a ce za a an gina kamfanin wutar lantarki a je a tara gurin ko shari'a ba a yi ba. Duk ga misalai nan. To shi yasa yanzu in shugaba ya magana ya su ɗauka irin da ne. To su zuba ido su ga walawalar. Allah ana masa ƙarya ne, ina da lauya ne? Ai ba wa Allah lauya ko Kabiru?
Ina wane yaro?
To ya daina mummunan zato, ya kallaci Tinubu a matsayin dattijo, da mu a gurin mu Tinubu dattijo ne.
A nan kuma shugaban majalisar dattawan Najeriya Chief Akpabio ya ja hankalin gwamnoni masu wa'adin ƙarshe cewa in za su tsaye da wakilai waɗanda za su gaje su, su tsaye da waɗanda za su taimaki al'umma.
To yana da gaskiya, domin abu ya faru a Najeriya wannan mai yawa. Ko ba Akpabio bai faɗi wannan ba, yanzu duk gwamnoni suna taka tsantsan da mataimakansu. Ka gama mulki ka bai mataimakinka gwamnati, daga ƙarshe a zo a samu rahin jin daɗi. Duk ga ana ta yi a jihohi. Musamman an fi ma a nan arewa ko? To a nan sai mu taya, tun da mu 'yan siyasa ne muna son cikar halalci, sai mu ce to Allah ya kiyaye. Ba za mu ce maganar sa babu ita ba, akwai ta. Duk gwamnan da ya san ya gama mulki ya duba wanda zai bai mai amana ya bai.
To ai ni ko ji nake ba wanda zai ɗauko wanda ya cancanta, sai wanda ya cancanta a kansa zai kare mai muradi ko?
To ai wannan ba za ka sani ba, tunda kowa zai bai wanda zai bai din sai ya ga ya cancanta zai bashi, sannan ya bashin ya zama mai bala'i, ko ba haka aka yi ba?
A ina aka yi haka?
Gashi nan ana yi a garori daban-daban.
Menene sakonka ga al'ummar Najeriya?
Sakona ga al'ummar Najeriya, Tinubu a ringa mai kyakkyawan zato, ba ma Tinubu kaɗai ba, duk shugaba in yi magana mai kyau a dinga mai kyakkyawan zato. Tinubu baya barazana akan 'yan Najeriya, sai dai lallashi ko? Tinubu shine shugaba a yanzu da muke alfahari da shi, ko a wannan satin a wannan bayanin nasa ya ce 'yan Najeriya su ƙara haƙuri, su ƙara haƙuri, hankalinsu idan da kwanciya, abubuwan da ake yana tafiya a hankali. Kuma mun gani bara tafi bana muni, bana tafi bara kyau. Gashi nan muna kallo, so muke baɗi tafi bana kyau. Mu addu'a muke yi, ba mai iya gyara Najeriya sai Allah, amma mai mulki a bashi ya iya karfinsa, ai masa kyakkyawan zato, ai masa addu'a. Zagin mai mulki zunubi ne, an kai mar addu'a kuma kanka kaiwa, in ka zage kai ne zaka lalace. Allah ya yi alkawari sai ya cika burin duniya, sai ya cika burin alkawarin da ya ɗauko wa kansa, ko ba haka ba ne? Kuma Allah ya alkawari ba za a rayu babu mulki ba. Komai lalacewar duniya ba za ta rayu ba mulki ba, har yau ɗin nan har gobe. To tunda mulkin nan nasa ne, kuma ya kira mu ya mana tsawa, ya ce mulki nasa ne, ya bayar ga wanda iso, ya karɓe ga wanda iso. Ya faɗa mana wannan alƙur'ani.
A lokacin da ya so, ko ana so ko ba a so, haka za a so.
Ko ma me za ka yi ka je ka yi, Allah yana dan ina kan abinsa, ba kai saka canza Allah ba. Allah ba zai fasa ba da mulki ba, ba zai fasa mulkar duniya ba, ba yadda za ka yi da wannan. To ko tunda haka ne, ai abin da Bahaushe yake cewa, duk duniyar da tafi ƙarfinka kai ka haƙura tafi ƙarfinka, ka bi ta dan ka zauna lafiya, shine kawai magana.
Olórí ọlọ́nu aṣíwájú gbìyànjú àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú.